Masu kallo, barkanmu da warhaka. Muna tare da shugaban matasa na jam'iyyar NNPP na ƙasa. Ranka ya daɗe, masu kallon mu za su so ka gabatar da kanka.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda aka shi mai gabatarwa ya gabatar da ni, sunana Muhammad Awal Musa, shugaban matasa na wannan jam'iyya mai albarka, mai kayan daɗi, wanda Hausawa suke kiranta mai kayan daɗi ko mai kayan marmari.
To, kasancewar wannan jam'iyya taku sabuwa ce ga babbar jam'iyyar mai mulki ta APC, wadda ga shugaban ƙasa, ga gwamnoni da sauran manyan kujeru. Ga kuma jam'iyyar PDP wadda ita ma ko babu shugaban ƙasa tana da gwamnoni. Ya kuke ganin a kakar zaɓe ta 2023 za ku iya karawa da waɗannan manyan jam'iyyu?
So alhamdulillahi, kamar wannan tambaya da kai, kamar yadda muka sani, mu mun san ba wanda ke ba da mulki, Allah ke ba da mulki. Sannan maganan cewa ya za mu kara, ba mu ba ne za mu kara. Talakawan Najeriya ne za su hito su kara da wannan jam'iyyu guda biyu. Saboda jam'iyyun nan guda biyu sun kasance ba su musu adalci ba. Sun gwada PDP, kamar da kai magana, PDP ba ta masa adalci ba, ta suka hito ƙwansu da ƙwarƙwatar suka zo suka kawar da ita. Haka ita ma wannan suka yi tunanin cewa za su samu canji. To suna ganin cewa wannan canji da same talakawa suke kuka yanzu, su ce wannan canji ba zai yi ba. To ba mu ne za mu kara da wayannan jam'iyyun ba. Wannan zaɓen da zai faru tsakanin talakawa ne da wayannan jam'iyyu. To wanda talakawa su ne wanda za su iya tabbatar da mutum ya zama ya ci nasara. Wannan shine maganan. To
Kuna da ƙwarin gwiwa kenan.
Tun da talakawa suna tare da mu, ai abin da ke faruwa yanzu, jama'a sun riga sun baro maganan jam'iyya ko wani abu. Abin da suke duba, wane ne a cikin wannan jam'iyya. Kamar yadda kowa ya sani, shi wanda ke cikin jagoran wannan jam'iyya, mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan Kano, tsohon sanata, tsohon deputy speaker na ƙasa, to tsohon minista na tsaro, kowa ya san abin da ya yi lokacin da ya riƙe waɗannan mukamai. Sannan talakawa suna ganin idan zai zama shugaban ƙasa, to haƙiƙa suna tunanin cewa rayuwa za ta canza, za a iya samun abubuwan da ake nema na rayuwa.
Matsayinka na shugaban matasa na wannan jam'iyya ta NNPP da kuke kira mai kayan marmari, ya kake kallon tasirin matasa a siyasance? Jam'iyyarka za ta yi da matasa ko ya kake kallo?
Eh to, kamar yadda muka sani, shi matashi a kowane fanni, ba ma maganan siyasance ba, ko a fannin addini za ka ga cewa addini ya nuna cewa matashi shine ƙashin bayan addini. So ballantana a ce maganar siyasa. Ai ba da za a yi kai siyasa a duniya ba tare da matashi ba. So wanda sanin haka ne, shi kamar yadda muke kullum muke magana a kan shi jagora, matasa yanzu suka hito suke son cewa dole sai sun samu canji, sun kawo shi mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a mulki, domin kasancewarsa abubuwan da ya kasance yana aiwatarwa lokacin da yake gwamna, sun ga ya taimaki matasa, ya kai matasa sun yi karatu, saboda ba abin da matashi ke so yanzu a duniyan nan bayan ka bashi ilimi. In ka bashi ilimi, ka bashi jarin komai. To a lokacin shi ne za ka ga ɗan shekara 30 yana da PhD. A lokacin shi ne yanzu magana da ake, lakcarori masu karantarwa a jami'o'i 60% duk waɗanda shi jagoran nan namu ne, wanda muke tunani in Allah ya yarda 2023 zai zama shugaban ƙasa, su shi ne ya tura suka samu wannan jari. To saboda haka su matasa sun san cewa wannan ba tahiyar kowa ba ce, tahiyar su ce. To saboda haka mu kuma dama akan matasa muke. To wannan nake ganin cewa lallai haƙiƙa wannan tafiya ba ta kowa ba ce, ba ta Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba ne, ba ta NNPP ba ce, tafiya ce ta matasa.
Amma duk yawancin kowace jam'iyya in ta zo, alkawarin baya wuce maganar ruwa, wuta, ilimi da sauransu. Kuma ka ce talaka sun koka da sauran jam'iyyu, kuma duk da ku aka yi su. Kana ganin akwai wasu manufofi da suka sha bamban da sauran jam'iyyun nan ne?
Eh, bambancin da yake ciki shine akasarin wanda muke ta bi a da muna ana cewa za su yi ne. To amma wannan shi jagoran wannan tafiya, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ba wai za a ce zai yi ba ne. A'a, mutum ne wanda ya taɓa yi.
Kamar me?
A in ka lura yanzu, mu ɗauka da constituency da ya yi zama gwamnan Kano a cikin shekara 4, kaga yadda Kanon da idan ka ɗauke ta kamin ya zama ya zo ya samu shugabanci, a ƙanƙanin lokaci ya mai da ita sabuwar Kano, wanda kai idan ka daɗe baka shiga Kano ba, kana zuwa za ka sai ka rasa Kanon ce saboda ta zama sabuwa. Saboda haka mu ma muke tunanin a idan aka bashi wannan shugabanci, based on abubuwan da ya yi a da, zai zo ya gina mana sabuwar Najeriya.
Kana da wani kira ne ga matasa akan wannan jam'iyyar taku a ƙasa baki ɗaya?
Eh, ina da kira ga matasa, duk da yake mulkin da ke faruwa yanzu ya riga ya gama kiran matasa. Me ya kiran matasa? Kowane matashi ya ji a jikinsa, kamar yadda shi shugaban ƙasa yake cewa kowa zai ji a jikinsa.
Kowa ya amfana kenan.
Kowa ya ji a jikinsa. Amfana, ai aka ce ka ji a jikinka, ai za ka sha wahala kenan. To wanda yanzu za ka ga matasa da dama ba makarantu wata 3 yanzu, a ce jami'a tana strike da sauransu, ai akwai matsala. Wannan yana haddasa fitinoni. To saboda haka muna kira ga matasa, kamar yadda muka sani, wannan jagoran wannan tafiya kowa ya san menene tunaninsa, menene aƙidarsa, menene shirinsa akan harkar ilimi ga matasa. Yana lokacin da yake gwamna, shi kaɗai ne ya gina College of Education, abin nan polytechnic kusan guda 16. Ya gina jami'o'i, university, ga ba don komai ba saboda dai a samu a ba matasa ilimi, saboda ilimi shine gishirin zaman duniya. To wannan ina kira ga matasa ga wannan ba project ba ne na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wannan ba project ba ne na NNPP, wannan project ne na Najeriya, na matasan ne da kansu. Muna kira gare su su zo mu haɗa hannu ƙarfe da ƙarfe mu ga cewa wannan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran matasan Najeriya, ya zo ya zama shugaban ƙasa domin ya yaye mana wasu matsaloli da muke fuskanta a matsayinmu na matasa a yanzu.